Da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a wani sabon shirin namu na Almizan TV mai suna Mu Leƙa Mu Gani, tare da ni Fatima Badamasi Ishaq. Shirin namu na yau ya yi tattaki ne zuwa tashar jirgi da kuma gadar da ake tsallakawa domin zuwa garin Ashaka na jihar Gombe da ke arewa maso gabashin Najeriya. Wakilinmu na Potiskum Yusuf Wali ya je wannan tashar jirgin ruwa kuma an tsallaka da shi zuwa Ashaka, wanda wannan wurin ne cibiyar kamfanin siminti na Ashaka. Kar dai na cika ku da surutu, ga Yusuf Wali Potiskum da tsarabar da ya kawo mana. Yusuf Wali, mu je zuwa.
Wannan baka ɗiba ba.
Umar, baka ɗiban ruwa.
Gashi ina ɗiba? Na ina karɓe shi.
Ba shi abin shi ba. Ba shi da Allah ya ɗiba ruwa nan.
Ai Umar.
Umar, ka ɗibi ruwa.
Kun fara jin ruwa ne?
Mun ziyarci tashan jirgin ruwa da ke daura da garin Ashaka ta jihar Gombe, inda muka tarar da fasinja da yawa na tare da kayayyakinsu yayin da suke jiran jirgin ruwan ya zo ya tsallakar da su don wucewa garuruwansu. Haka zalika mun gane wa idonmu jiragen ruwan da dama wanda wasu sun ɗauko buhuna ne na hatsi da sauran kayayyakin abinci, yayin da wasu jiragen kuwa suka ɗauko dabbobi. Haka zalika yayin da muke jiran isowan jirgi domin mu ma mu hau mu ɗana mu ji yaya ake ji idan aka hau tsakiyar ruwa. Mun tarar da fasinjoji da dama wanda suka ce wannan ita ce hanya mafi sauƙi da muke tsallakawa domin isa garuruwanmu. Akasarin fasinjojin sun fito ne daga garuruwan Jibulwa, Garin Tuwo, Farin Ruwa, Tattaɓa da sauran garuruwan da suke yankin. Kuma dai yayin da jirgi ya iso mun hau domin mu shiga cikin ruwan mu ma mu ji ya ake ji. Haka zalika al'umma da dama mun tarar da su a can tashar da muka je muka sauka, wadda suke kiranta da Kwatar Kuka. Yayin da muke tafiya cikin ruwa, mutane da dama da suke cikin jirgin sun bayyana mana irin ɗimbin al'ajabin da yake tattare a wannan ruwa. Har ma dai wata mata take bayyana cewa ko a shekaran jiya ma dai dorinar ruwa ta fito cikin wannan ruwan inda ta fasa wani jirgi. Yusuf Wali, Almizan TV, daga jihar Yobe a tarayyar Najeriya.
An gaida Yusuf Wali da wannan tsarabar, da fatar mai kallo da saurare ya amfana da wannan shirin. Duka-duka a nan zan naɗe tabarmar wannan shirin, sai kuma mako na gaba idan Allah ya kai mu don jin mu ɗauke da wani sabon shirin na Mu Leƙa Mu Gani. A madadin kowa da kowa, musamman Yusuf Wali Potiskum da ya aiko mana da rahoton, ni Fatima Badamasi nake cewa mu tara wani mako.